Masu kira su ce ni aka ciki, su kwantar da hankalinsu. Wannan da kuka gani nan, da kuka gani, duk abin da kuka gani nan, document na abin da ya shahi Musa Kamarawa, da shari'ar da an kai da Musa Kamarawa, da badakalar da an kai da Musa Kamarawa, da duk inda an ka taba tura mai wasu kuɗi na rashin gaskiya. Kuna fahimta? Duk gaba ɗaya sun shigo hannun Murtala Bello. Wai kun ni ministan tsaro kashin Musa Kamarawa shi wai son ya kai ya tahi ya yi bidiyo ya ce wannan maganganun da ya yi ya karya ta kai. To ina yi ma alƙawari, ƙaramin ministan tsaro, wallahi ko yau Musa Kamarawa ya ce ya jaye maganganu nai, wallahi bai isa ya karya lagon Murtala Asada ba. Kuna fahimta? Abin da ya sa ni ce haka, bari in nuna musu don su san kayayyakin Musa Kamarawa na, tunda su sun kai su. Kun gani kotuttukan da kun ka kai shi da kuɗaɗɗakin da kun kai tura mai, duk yayi kwafi ya ba Murtala Asada. Allah ya kai mana rai kotu. To amma abin
Masu kallo, barka da zuwa wannan shiri namu na musamman, inda muke duba manyan batutuwa da ke ɗaukar hankali al'umma. A yau za mu tattauna akan zargin da ake yi wa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle dangane da iƙirarin alaƙa da ko sassauci da ake zargin ya baiwa 'yan bindiga lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara. Wannan batu ba sabon abu ba ne. Tun lokacin da Bello Matawalle yake kan mulki a Zamfara, an riƙa cece-kuce kan manufofin sulhu da 'yan bindiga da gwamnatinsa ke ɗauka. Gwamnatinsa a wancan lokaci ta bayyana cewa manufar sulhun ita ce dakatar da zubar da jini da dawo da zaman lafiya da ceto rayukan fararen hula. Sai dai duk wannan bayani na wasu 'yan siyasa da ƙungiyoyin farar hula da masu sharhi akan harkokin tsaro sun fito suna zargin cewa irin yadda sulhun nan take wakana tana ƙara ƙarfafa 'yan bindiga maimakon raunana su. Wasu har sun ce an yi sake da ba a fayyace ba, ciki har da iƙirarin bayar da kuɗaɗen dabbobi da afuwa ga masu laifi. A ɓangaren masu sukar Bello Matawalle, suna cewa idan har gwamnatinsa ta zauna kan tebur guda da 'yan bindiga, hakan na iya zama tura saƙo cewa laifi ba shi da sakamako. Suna kuma zargin cewa rashin bayyananniyar takarda ko cikakken rahoto kan yadda aka gudanar da sulhun ya bar tambayoyi da dama a zukatan jama'a. Sai dai Bello Matawalle kansa tare da magoya bayansa sun fito ƙarara sun musanta dukkan waɗannan zarge-zarge. Sun bayyana cewa ba a taɓa tallafawa ta'addanci ba, ko kuma duk abin da ake yi, an yi shi ne domin kare rayukan jama'a. Cewarsu, duk wani sulhu da aka yi, an yi shi ne tare da shawarwarin hukumomin tsaro. Bugu da ƙari, magoya bayan Bello Matawalle na jaddada cewa babu wata hukuma ta tsaro, babu kotu, babu kwamitin bincike da ya tabbatar cewa Matawalle yana da alaƙa da 'yan bindiga. Suna cewa dukkan zarge-zargen da ake yaɗawa ra'ayoyi ne da kuma siyasa, musamman ganin sauye-sauyen jam'iyya da matsin lambar siyasa a ƙasar nan. A ɗaya ɓangaren kuma, masu kira ga gaskiya da adalci na cewa ba wai hukunci suke nema nan take ba, illa kawai bincike mai zaman kansa. Suna ganin cewa idan har Matawalle ba shi da laifi, to bincike zai wanke sunansa gaba ɗaya. Amma idan akwai kuskure ko sakaci, doka ta yi aiki a kansa ba tare da la'akari da matsayinsa ba. Wannan lamari ya sake nuna mana irin ƙalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta da kuma yadda yanke shawara a lokacin rikici ke iya haifar da saɓani a fassara daban-daban. Abin da wani ke gani a matsayin ƙoƙarin ceto rayuka, wani kuma na iya kallonsa a matsayin kuskure mai hatsari. Har zuwa wannan lokaci da muke wannan bidiyo, babu hukuncin kotu ko rahoto ko kuma da ya tabbatar da zargin ta'addanci akan Bello Matawalle. Amma muhawarar na ci gaba da gudana. Tambayar da ke gaban 'yan Najeriya a nan ita ce, shin manufofin sulhu da aka ɗauka a Zamfara sun taimaka ne ko sun ƙara matsalar tsaro? Kuma shin ya dace a rufe wannan batu ba tare da bincike ba? Ku rubuta ra'ayoyinku a sashen sharhi cikin ladabi da girmamawa. Kada ku manta, ku yi likes, share da subscribe domin samun ƙarin shirye-shirye masu zurfi.